إلى الجزاء. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato a 17 ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Masjidu Abi Ubaida, masallacin da aka fi sani ko ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqadun. Wannan ba za mu ƙirga shi ba wancan darasin. Wannan shine majalisi na 48 a cikin wannan littafi, tunda wancan satin wani abu ya shigo. A shafi 171, idan ba a manta ba, malam yana magana akan wato wasaɗiyar addinin Musulunci da yadda sahabbai suka mu'amalanci addini, yayin da har ya kawo inda wasu mutane guda uku suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka tambaya ya annabi yake yin ibada. Aka faɗa musu. Riwaya ta nuna cewa ka annahum taqaluha, suna ganin kamar ibadar da annabi yake tayi kaɗan, saboda su suna ganin matsayin annabi a gurin Allah, dan ya tsaya a wannan matakin ba matsala ba ne, ya kamata su wuce shi ne. Ɗaya ya ce ba zai yi aure ba, ɗaya ya ce zai dinga yin sallah kullum da daddare, ɗaya ya ce zai dinga yin azumi. Annabi ya dawo aka ba shi labarin ga abin da kowa ya ci alwashi. Sai manzo Allah ya faɗa masa cewa ni na fi ku sanin Allah da kuma jin tsoron Allah. Ya ce ina yin azumi in ci, sannan ina yin sallah in yi bacci, sannan kuma ina da mata. Wannan yasa a dunkule Allah ya faɗi cewa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Bayan da ya faɗi Qur'ani ya ɗaiɗaikun su suna da mata, ya dunkule ya ce annabawa suna da mata. Saboda haka ko ɗalibi ne, jarumtaka shine ya auren kuma a ci gaba da fafata harkar karatu da shi, kada ya yi aure a neme shi a saha ta karatu a rasa, ko kuwa? Saboda haka wannan yasa annabi ya fi kowa yawan mata cikin al'ummarsa. Da sai manzo Allah ya nuna musu cewa wanda ya kyamaci karantarwa ta bai tare da ni. To shine sai malam ya ce wannan ita ce sunnar Manzon Allah, kuma wannan shine tafarkin Allah, wato wanda a cikinsa akwai nisantar guluwi da kuma kuɓuta wajen wato tsaka-tsakiya a cikin al'amara, wanda wannan shine addini wanda yake na tsaka-tsakiya a wajen ibada da kuma ɗabi'u. To sai yake ce laqad tabbaqa sahabatu, sahabbai sun ɗabbaƙa hadal manhaj alqawim, wannan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wannan yasa za mu ga a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala shi yake da hanyar da yake zaba ya ce bayi su bi. Da haka sai yake cewa inna rabbi ala siratin mustaqim. Shi kansa Allah wato duk abin da ya tsara shi yana kan tafarki madaidaici ne. Sai ya ce wa annabi, ya ce kul, ka ce musu, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To wannan hanyar da Allah ya zaba ya ce wa annabi, ya ce wannan ita ce hanya ta, kamar yadda ya ce wato wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. To suwaye suka fara zama akan tafarkin nan na Allah? Dole Qur'ani shi zai baka amsa cewa wanda suka fara zama akan wannan tafarki na Allah, wanda Allah ya haɗa hanyar su da ta annabi, cewa wa man yushaqiqir rasula.
Wanda ya sabawa annabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'minan nan ba. To shine sai malam yake cewa laqad tabbaqa as-sahabatu hadha al-manhaj al-qawima, sannan wa'addu alaihi bin nawajidi, suka kama shi wannan hanyar ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka riƙe ta da fiƙoƙin su. Fa'adda kullum minhum dawrahu, kowanne ya ba da gudunmawarsa fi hadhihi alhayati dunya, a wannan rayuwar ta duniya. In Allah ya ga dama cikin ikonsa da buwayarsa, yana iya aiko annabi shi kaɗai ko ba wanda ya taimaka mai addini ya tsaya. Amma sai bai yadda ba ya faɗi cikar addini sai ya haɗa da sahabbai. Naka Allah yayin da ya faɗi addini zai ɗaukaka, cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, Allah shi ya aiko annabi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, sai ya ce wa kafa billahi shahida. Yana cewa wa kafa billahi shahida, sai ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce walladhina ma'ahu, kaga waɗanda suke tare da shi, sai aka faɗi siffarsa dan ka gane haka Allah iga dama wajen yi musu falala. Yayin da za a faɗi annabi a matsayin ɗan saƙo daga gurin Allah, to addinin ba zai taɓa tsayuwa ba, dole sai an faɗi gudunmawar da sahabbai suka bayar addinin ya tsaya. Wa ala ra'asihim shine shaykhul muhajirin wal ansari, shine sayyidina Abubakar. Ma zuhudihim fiha, tare da takatsantsan da suka yi da duniya a ciki. To da duk hadisan da annabi ya ta magana akan takatsantsan da ita, wallahi sanda yake magana ba yana magana saboda su ba ne, yana magana ne dama saboda waɗanda za su biyo ba. Di yadda yanzu ake kallon ana fama da talauci, billahi allazi sahabbai sun yi talaucin da ya fa namu. Inda duk masallacin nan yanzu ba mai riga ɗaya kwal a rayuwarsa a nan gurin. Dan Allah in akwai kuma haka, duk wanda ke saurare na ta social media yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai ce saboda tsabar talauci riga ɗaya mallaka a rayuwarsa. Amma a cikin sahabbai akwai wanda kayansa na jikinsa ƙwaya ɗaya shi ya mallaka a duniya. In kayan yayi datti, sai dai kulle gida ya rufe, ya wanke kayan, ya jira sai kayan ya bushe, ya ɗauko sa, sannan ya fito. Amma tare da haka, haka annabi ya faɗa, ya ce mal faqar aksha alaikum, bana jin tsoron talauci, kukan talauci ba zai sa ku lalace ba, amma abin da nake jin tsoro an tubu lakum ad-dunya, idan aka buɗe muku duniya da kun kama rigima a kanta, to sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka waɗanda ke gabaninku. Ka gani, hatta ahli suffati, hatta ahli suffa lam yaq'udu aw yaltazimu suffata al-masjid bi itibarin minhu, ba su zauna ba, ba su lizamci wato suffa wajen zama a masallaci ba tare da la'akari daga gurinsu. Wa inna malhajjatu hiya allati aqadatu, buƙata ce ta sa suka zauna. Asali ba zaɓin su ba ne su zauna masallacin. Mutum sama da 70 da suka baro gurare suka yi hijira saboda addini, sun zo ba gurin da za su zauna, ba gida. Tunda waɗanda ma suka baro Makka suka to, ai Allah abin da ya dinga kira su lil fuqara'il muhajirina, talaka wanda suka yi hijira saboda an ƙwace dukiya ba komai. Wannan yasa da lokaci Allah da kansa ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum wa inna Allaha ala alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu, wanda aka fitar da su daga gidajensu babu dalili, kawai saboda sun ce Allah za su bauta. Wannan dalilin yasa suka zamanto talakawa. Amma asali ba wannan zaɓin ba ne. Kuma kaga Allah sai da ya ba da shaida akan su, jalil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi. Allah sai ya ce ya hasabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affufi, wanda bai san su ba in ya gansu zai ɗauka cewa mawadata ne. Kaga ga talaucin amma kuma ga kamun kai. Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum, da ka kalli alamar su zaka gane cewa akwai matsala. La yasaluna an-nasa ilhafa. Amma tare da wannan kuma ba za su iya cewa suna da buƙata ba ka ba su, ba za su iya roƙa ba. Haka suka zauna. Saboda haka da ba za su iya roƙa ba, Allah da kansa da ya ce to a ba da sadaka, sai ce to a ba su, sai ce a ba su. Wa inna man hajatu, buƙata, hiya allati aqadatum, ita ce ta zaunar da su. Walam yakun ahadun minhum, wani daga cikin su bai kasance ba, au ghairuhum, ko wani su, yara, yana ganin annal muksa ala sifatil masjidi, zama a masallaci, ka zama cikin ahli sufa, afdalu, Shi yafi wa aqrabu ila Allah ta'ala, shi yafi kusanci zuwa ga Allah. A daidai lokacin ka kumanta akwai sai na Abubakar, yana da kuɗi, shi yana cikin ahlus sufa. Akwai wannan Usman dan Affan, yana cikin masu kuɗi, masu arziki. Akwai irin su Abdurrahman bin Auf, shin suna cikin ahlus sufa? Ba sa ciki. Da waɗanda suka zauna suka tattare a masallacin da waɗannan kibar ɗin sahabban, suwa suka fata falala? Kaga ko shakka ba za ka haɗa matsayin su sai na Abubakar ba da su Usman dan Affan da su Abdurrahman bin Auf da ahlus sufa. Ashe kaga buƙata ce ta yi ta zaunar da su. Hasha mun tsarki ya tabbata gare su an yukhalifu rasulullahi, a ce su sabawa annabi da gangan, ba da an akhadhu minhu almanhaja, bayan sun riki wannan hanya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aqaluhu anhu, suka kiyaye wannan daga annabi. Tunda ai dama dalilin da yasa ake kiran al'aqalu da al'aqlu, saboda yana sa mutum ya kiyaye abin da ya kamata yake yi. Faqad kana ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya kasance, idan ma wajada amalan, in ya samu aiki, taraka suffa, ta sai bar ahli suffa wanda suke zaune a masallaci, wa mada, sai ya tafi, ila sabilihi, zuwa ga tafarkinsa, mimma yashhadu ala istiqamatihim, wanda yake nuni akan tsayuwar su, fi salamihim ko fi islamihim, a cikin musuluncin su, wa jam'ihim, da kuma tarawa da suka yi, bainal ilmi wal amali, tsakanin ilimi da aiki, wa bainal zuhud wal kasbi, tsakanin zuhudu, taka tsantsan da duniya, da aiki. Ana ganewa? Yawa, saboda haka zuhudu ba shi ba ne ka ɗauko buhu yanzu maganka a masallaci da buhu saboda tsabar gudun duniya. Al'ibratu fa an yakuna al-mar'u taqiyan fi dunya. Shi yasa kaga Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa a gurin Allah shine wanda yafi jin tsoron Allah. Saboda haka wani zai iya fanka gida mai kyau, ya fi ka mota mai kyau, ya fi ka riga mai kyau, kuma wallahi ya fi ka tsoron Allah. Eh, sai yake cewa wa bainal ibadati, tsakanin ibada, wal jihadi fi sabilillahi ta'ala, da kuma jihadin yaya za a yi addinin Allah ya daga. Wannan haka sahabbai suka tafi, kuma Qur'ani ya ba da shaida dangane da jihadin da sahabbai suka yi har addinin Allah subhanahu wata'ala ya tsaya. Thumma ja'a at-tabi'una, sannan tabi'ai suka zo, yatalaqawna, suna karɓan hadal manhaj at-tawassuti, wannan manhaji na tawassuti, wal i'tidal, da kuma tsakatsakiya, anis sahabati, daga sahabbai. Kaga ɗaliban annabi daga ɗaliban sahabbai, alladhina addaw al-amanata, wa'inda suka bayar da amanar addini, su sahabbai, yadda suka ɗauko shi daga annabi, wa ballagu, suka isar da muradallahi azza wa jalla, manufar Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasalul masiratal mubaraka, suka sadar da wato ci gaba da tafiyar addinin nan mai albarka, min gairi taharifin wala tabdil, ba tare da karkatar da addinin yadda annabi ya koya musu ba ko jirkita shi. Wa kanu yatasaddawna, sun kasance wato suna yin fito na fito, lil aqta'i wal inhirafati, wato ga kurakurai da abin da yake karkacewa ne, tasihan wa ta'dilan, wajen gyarawa da daidaita abubuwa a cikin abin da ya zo ɗabaƙa na tabi'ai, su sahabbai, din su ne ɗaliban manzon Allah. Shi yasa muka ce idan sahabbai guda uku suka rage a duniya, akwai tabi'ai, sai sahabban nan ƙwaya uku sai suka haɗu akan fahimtar wata aya, duk taron tarin tilin tabi'ai in suka saba ma wa'annan sahabban, ba mu ruwanmu da fahimtar wa'annan tabi'an. Wa'annan sahabban ƙwaya uku da suka rage a duniya, a lura fahimtar su akan wannan ayar su uku shine ijma'i. Saboda su ma tabi'an sharadi Allah ya sa da ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum, kaga walladhina taba'uhum, da waɗanda suka biyo su, suka biyo bayan su da ihsani. Ja'a ba'duhum, sannan sai shasan su suka zo, ila Abdullahi bin Umar, zuwa ga ainihin wato Abdullahi dan Umar, yastaftunahu, suna neman fatawarsa, fi me fi maqalati ko ja'adu ko maqalati Ma'badul Juhani, aka cikin abin da ya shafi Ma'badul Juhani, wanda wannan Ma'badul Juhani ɗin nan kowa ya san cewa wa huwa man huwa, Ma'badul Juhani ko wannan Ma'badul Juhani ɗin nan a fil qadari, a cikin lamarin ƙaddara, saboda shine allati kanat, wacce ta kasance kanat tida'an fi masailil imani, tana daga cikin matsaloli waɗanda aka yi mai aka ƙirƙire su, aka fara su da sunan biɗa a cikin masail na imani, wani hirafan anis sirati, da kuma karkacewa akan tafarkin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala, shi Ma'badul Juhani. Sannan wa ifsadan li a'malil batila, da kuma lalatawa ga aiki waɗanda yake na ainihin wato ɓoye. Da haka sai ya zamanto wannan shine abin da aka fara da shi cikin wannan wato al'umma ɗin. Wanda ya karanta cikin littafin al'imamu Muslim a farko farko cikin Kitabul Iman zai ga dogon hadisi yayin da malam ya ɗauko wani ɓangare nashi ya kawo ainihin wato a nan wajen. Zai ga dogon hadisin da shi al'imamu Muslim ya kawo a cikin wannan ainihin wato a cikin Sahihi Muslim ɗinsa. An fahimta yi? To akwai buƙatar mu koma mu kawo asalin wato hadisin yadda ya ainihin wato faru, yadda shi Ma'badul Juhani waɗannan sahabban guda biyu suka taso suka zo ainihin wato gurinsa, har aka kawo nan gurin inda suka yi masu waɗannan ainihin wato tambayoyi ɗin. Al'imamu Muslim cikin Kitabul Imani a farko-farko wanda ya fara kawo cewa waɗannan mutane ne guda biyu cikin sahabbai suka taso suka taho. Yana faɗa cewa a Yahya bin Ya'mur ƙala yake cewa kana awwala man qala fil qadri bil Basra, mutumin da ya fara cewa bai yadda da ƙaddara ba a garin Basra shine Ma'badul Juhani, shine wannan mutumin Ma'badul Juhani. Ku duba fa ayoyin da Allah ya faɗa akan ƙaddara ko? Sannan yana cikin rukunnan imani guda shida. Shi yasa idan Allah ya tashi faɗar rukunnan imani sai kaga a zahiri biyar ne, amma malamai suka ce shida ne. Alaƙar imani da ƙaddara da alaƙar ƙaddara da imani yana da alaƙa da imani da Allah. Shi yasa in za a faɗi rukunnan imani sai a ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiy. To sai ka ce an faɗi imani da Allah da rana ta ƙarshe da waye, ina ƙaddara? Sai a ce maka ai dama tun da aka ce walakin albirra man amana billahi, to imani da Allah yana da alaka da imani da ƙaddara ne. Shi yasa ba sai an faɗa maka ita ba. To wannan mutumin da ya faɗi wannan ya ce fantalaktu ana wa Humayd bin Abdurrahman al-Himyari, sai muka tashi ni da Abdurrahman al-Himyari. Shi wannan Yahya bin Ya'mur in ya ce hajjaini aw mutabiraini, za mu je mu aikin hajji tare da umara. Fa qulna, sai muka ce laulaqina ahadan min ashabi rasulillahi fa sa'alna amma yaqulu haula'i fil qadar. Kaga wa'annan suna dabaka na tabi'ai ne, suka ce kaito gashi mun shigo garin Madina ko Makka, ina ma za mu ci karo da wani daga cikin sahabban manzon Allah mu tambaye shi dangane da aƙidar da waɗannan suka ɗauko cewa ba su yadda da ƙaddara ba. Yace fa wuffiqa lana Abdullah bin Umar bin Al-Khattab dakhil al-masjid. Muna shigowa sai aka datar da mu, sai ga Abdullahi dan Umar shi kuma zai shiga masallaci. Yace faktanaftuhu ana wa sahibi, sai muka kewaye shi ni da abokina. Ahaduna an yaminihi, ɗaya yana hannunsa na dama, wal akharu an shimalihi, ɗaya kuma yana hannunsa na hagu. Sai ya ce fa zanantu anna sahibi sayakilul kalama ilayya, sai na tabbatar da cewa abokin tafiyata zai banni, zai wakilta ni in yi magana da Sayyidina Umar. Fa qultu, sai na ce masa ya Aba Abdurrahman, alkunyarsa kenan, ya kai baban Abdurrahman, innahu qad zahara qibalana nasu, ya bayyana a yankunan mu wasu mutane gashi dai ya qara'una alqur'ana, suna karanta qur'ani fa, sannan waye taqaffazuna ilma, suna ƙoƙari gurin neman ilimi. Amma wa zakara min sha'anihim, ya ambata daga cikin sha'aninsu ya ce Wa annahum yaz'umuna, sai dai suna faɗa cewa Allah qadara, shine ba su yadda da kaddara ba. Wa annal amr unfu, idan al'amari zai faru, faruwa kawai yake, shi ma Allah bai san yadda abu yake ba sai in ya faru. Wannan ita ce aqidar da wayannan mutanen suka ɗauko. To shine sai yake cewa Abdullahi dan Umar da ya ji wannan maganan, ƙala, sai ya ce: fa idza laqita ulaika, in ka haɗu da wa'incan mutanen, fa akhbirhum, ka ba su labari, ni da na ga annabi na zauna na yi karatu a gabansa a matsayin ɗalibinsa, ku faɗa musu ku ce ga saƙona, anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni, ba su ba ni, ba ni ba su. Sai ya ce: wallazi ya halifu bihi Abdullahi bin Umar, ina rantsuwa da Allah wanda Abdullahi dan Umar ke rantsuwa da shi, law anna li Uhudin. To kaga shine sai ya zo nan gurin, kun ga inda ya kawo hadisin kenan ta fa idza laqita ulaika alqawm fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Wallazi ya halifu bihi Abdullahi bin Umar, na rantsi da Allah wanda Abdullahi dan Umar ke rantsuwa da shi, law anna, da a ce ɗayan su yana da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, ma qabila Allah minhu fa anfaqahu, ya ciyar, ma qabila Allah minhu hatta yu'mina bil qadar. Wallahi Allah ba zai karɓa aikin ba har sai yayi imani da kaddara. To nan ne yake cewa thumma qala, sannan sai ce haddasani abi, babana ya karantar da ni, shi kuma annabi ya karantar da shi. Waye babansa? Shine Umar bin Khattabi. To sai ya kawo hadisin bainama nahanu inda Rasulullah. Shi yasa muka faɗa cewa bainama nahanu julusun ɗin nan da ake faɗa a arba'unan nawawiya, wannan kalmar julusun din a wannan ruwaya babu ita. Bainama nahanu inda Rasulullah ذات يوم اطلع علينا رجل شديد البياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم الرمضان وتصوم الرمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال سيتي: صدقت. قال سيتي: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: أخبرني عن الإيمان. قال سيتي: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Sai ce dole sai ka yi imani da kaddara. To shi kuma abu in an ce fa rukuni ne, yanzu mu kaddara rukunin imani da za a ce sun kai guda 10, sai ka yi imani da guda tara, sai ka tafi lahira ba ka yi da ɗaya ba. Ka san cewa rashin yadda da ɗayan nan ya sa guda taran ba zai ma amfani a lahira ba. Ita ce babban matsalan abin da in aka ce rukuni ne. Yanzu masallacin nan ba yana cikin sharaɗin tsayuwarsa ba akwai ginshiƙan nan? Sai aka ce to ana buƙatar masallaci ya tsaya ba ginshiƙi, ya za ya tsaya? Kun ga ba zai tsaya ba ko? To abin da ya faɗa kenan. Kaga sai yake cewa haka za bayyana hadal manhaj, haka nan annabi ya bayanin wannan hanyar, ko su yi bayanin wannan hanyar shi da aka tambaya, allati talaqahu, wanda ya karɓe shi an rasulillahi, an rasulil huda, daga annabin shari'a. Wa hazzara, annabi ya tsoratar, min fasadil qalbi wal batin, daga bacin zuciya da abin da ke ɓoye, alladhi bi fasadihi, wanda da bacin sa ne, la tasluhu al a'malu zahira, aiki na bayyana ba za ta gyaru ba, min infaqin, na ciyarwa, wa bazlin, da duk abin da zaka bayar na ƙoƙari, mahama azuma hajmuhu wa qadru, duk yadda darajar abin yake da yadda abu ya girma. Shi yasa kaga ahli sunna farkon abin da suke yi, ya za su gyara zukatan mutane, su haɗa alaƙar su da Allah. To da duk aikin da mutane za su yi, yanzu mutum ne ka gan shi a gefen masallaci, ga shi dai a gaban ka ya zauna ya alola, ya wanke fuska da maliman alolan a jikin shi, amma yana gama wankewa, yanzu ba sai sallah ba, kafin ya shigo masallaci ya sallah sai ya iska, wataƙila kaji, amma ga leman alolan a jikin shi, sai kuma ka zo ka bi sallah haka, ina matsayin sallah? To da yawa sai aka shagaltu da gyarawa mutane Abin da yake na zahiri na ibada sama da gyara zuciyarsu, alhalin kuma zuciyar ita cewa farkon abin da ita za ta gyaru, a kanta ake ɗora aikin da gabbai za su yi. Sai mutane aka damu da tsarkake inda za a yi ibada da tsarkake gangar jiki, tare da cewa da gurin da za a yi ibada, makan ɗin, da tufafin da za a amfani da su, duk yadda suka tsarkaka, in zuciya ta riga ta lalace, ko an yi aikin fa, aikin ba zai amfani ba. Wannan ita ce babban mushkilar da ake fuskanta. Da haka summa bada'atil inhirafatu, sannan karkacewa ta fara, tazharu, tana bayyana, fi awakhir asr tabi'ina, a ƙarshe ƙarshen zamanin tabi'ai, bi zuhurul firaq al mukhalifa, da bayyanar ƙungiyoyi wanda suke saba li manhaj ahli sunnati wal jama'a, ga manhajin ahli sunna. Wujidat ba'du mazahir al guli, wanda aka samu ga gulu, wuce gona da iri, ya fara bayyana, fi ba'd al ibadati al mashru'a, a sashen wasu ibada waɗanda aka shar'anta. Wa kullama ba'uda al ahadu, duk lokacin da zamani yayi nisa an zamanin nubuwati, daga zamanin sahabbai, wa qalla adadus sahaba, adadin sahabbai karanci, wa azza wujuduhum, samun sahabban ya zama a koya. To a kullama sai zamanto wa azza wujuduhum, kullama izdada an-nasu min, ya zamanto wa azza wujuduhum, samun sai wahala, da kullama izdada an-nasu min at-tabi'ina. Kaga da sahabbai suka kare, tunda ai akwai hadisin da annabi ya nuna as-sahab an-nujumu amanatul lis-sama, taurari su ne aminci a sama. Sanda duk ka daga kai kaga taurari a sama, alama ne ba matsala. Amma annabi ya ce ni haka nake, ni ne aminci cikin sahabbaina. Idan ina nan ba abin da zai faru, amma in na tafi, abin da aka yi masa alƙawari zai iya zuwa. Shi yasa kaga da ya tafi sai rigima ya faru tsakaninsu, wanda da annabi yana da rai ba za a yi wannan rigima ba. Ko? Dan wacce ma bata kai wannan ba za ta fara, sai annabi ya zo yi magana. Asalin fa wa atasimu bi hablillahi jami'an fa akan magana kabilanci ne ma Allah ya saukar da ita ba. Tsakanin wannan kabilar da wannan kabilar za su yi rigima. Allah ya saukar da cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Akan shi ne Allah ya fara magana. To sai nan sai ya ce su kuma sahabbai aminci ne ga al'umma. Idan sahabbai suka tafi, su ma ‘yan baya abin da suka aka yi masu alƙawari zai zo. To shi yasa kaga zamanin sahabbai ba a samu ɓillar wato bid'o'i wanda za su zama wa addini matsala ba, saboda ba wanda zai saurare ka matuƙar addini yake da gaske ɓata lokacin shi akan ka, yana ganin gafi wannan fa ya ga annabi ba sun zauna kuru-kuru fa, idan yana ɓata ma kanshi lokaci yana to kamar me, kamar yadda wa zai saya yana sauraron wani in annabi yana da rai? Kaga ba wanda zai tsaya yana sauraron wani in annabi yana da rai. To ka gani, da haka kullama zdadan nasu min tabi'ina, duk lokacin da wato mutane suka ƙara nisa daga cikin tabi'ai, wa mimman ja'a ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su, min atba'i tabi'ina, daga tabi'ai, fi mazahiril inhirafi wal ifrati wat tafriqi, a cikin abin da ke nuna bayyana karkacewa tsakanin al-ifrat, shine wuce gona da iri, saboda al-ifrat a nan gurin masdar ne na afrata yufrita, al-ifrat shine tajawuzul had. Sannan shi kuma farrata yufarritu tafritan, shi kuma shine sakaci. Shine yasa Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. To a gane cewa da guluyi, wuce gona da iri, da sakaci duk ba a so, tsaka tsakiya ake so a zauna. Wa fi tilka al-hiqba, a cikin wancan zamanin ne, zaharat tabaqatun min al-ubadi, sai wata ɗabaka ta bayyana daga cikin waɗanda suka kira kansu masu ibada wa zuhadi, masu gudun duniya. Minhum, daga cikin su, man tamayyaza bi kasratil ibadati, akwai wanda zai bambanta kansa da mutane ta fuskar yawan ibada, wal ijtihadi, da ƙoƙari, fi ta'ata, aikin da'a. Wa minhum, a cikin su akwai man tamayyaza bi zuhdi, akwai wanda zai bambanta kansa da mutane da zuhudu, wa taqashshu'i, da kuma sanya tufafin da ake ganin bashi da kima. Wa galaba ala ba'dihim alwara'u wat taqwa, Yayin rinjaye akan sashen su akan abin da ya shafi taka tsantsan da kuma taqwa. Wa alal ba'd al-akhir, sashen wasu kuma, shiddatul khawfi, tsananin tsoro, min Allah ta'ala, a zahirin su zaka ga tsananin tsoron Allah ya bayyana gare su. Wa ghairu zalika, da wani wannan, min at-tamayyuz fi ba'd an-nawahi, daga cikin bambance-bambance a wasu sashi na ɓangarori, min al-adabi, na adab, wal akhlaq ash-shar'iyya, da ɗabi'u na shari'a, ma'altizamihim bi manhajil haqqi, tare da lizimtar su ga manhaji na gaskiya, was sirat al-mustaqim. Kaga na farko kenan, kaga sun lizimci hanya ta gaskiya. Falam yuhdithu fi dinillahi, ba su fara cikin addinin Allah ba, ma laysa minhu, abin da bai ciki, min a'mali, na aiki, gairi mashru'a, wanda ba a shar'anta ba. Kaga wa'annan bayan dabaka na sahabbai da tabi'ai tabi'i sun sai aka samu wa'annan mutanen, wato al-ubadu wa zuhadu, wani abu na tsoron Allah ya bayyana gare su, wani yawan sallah, wani yawan kaza, wani abin da ya kamata a sa na rayuwa sai ya haƙura da shi, ya ƙin amfani da shi, saboda shi yana ganin ya kamata ya taka tsantsan da duniya. Amma fa a wannan karan farko ɗin ba su suna kan manhaji mai ƙaƙƙe, ba su farar da wani abu wanda ya saba ma addini ba, aw aqwalin, ko wasu maganganu, wa ahwalin, da wasu ayyuka, lam yatakallam biha al-awwaluna, wanda su na farko sahabbai ba su yi magana ba, ba su yi wannan ba. Bal iltazamu manhajar rasul, a asalin zanci hanyar manzon Allah, waqtafau, sannan suka bi athar sahaba, guraben sahabbai, fi tatbiqi zalikal manhaji, a cikin dabbaka wannan hanyar, fi hayatihim al-ilmiyya wal amaliyya wal ruhiyya, a rayuwarsu ta ilimi da aiki da kuma yadda ransu za ta gyaru, su gyara alaƙarsu da Allah. Ha'ula iz-zuhad, wa'annan masu gudun duniya ɗin ko taka ɗanɗan da ita, wal ubbad wan nusaku, masu ibada, min tabi'ina, a ɗabaka na tabi'ai, wa atba'ihim, da tabi'ai, mimman galaba alaihim az-zuhd wal war' wal khashya, wanda taka ɗanɗan da duniya yayi rinjaye gare su da wara'u da kuma khashiya, ma fadlihim wa ilmihim al-ghazir, tare da falalar da suke da shi da ilimi mai yawa, bisunan wal athari, ta hanyar sunnar annabi da abin da aka ruwaito na asar daga wajen sahabbai. Wa qad dhukira an ba'dihim rahimahumullah, an ambata daga wajen wasun su, Allah kai musu rahama, ziyadatu, ƙari, fi ibadatin nawafil, an samu ƙari na ibada ta nafilfili a gurin su, ala kathirin min sahaba, akan da yawa daga cikin sahabbai. Ma'ana a wa'annan dabakar wa'anda suka samu kansu wannan, to sai da aka samu wasu wajen ibadar su ta nafila zaka ga sun zarce sahabban manzon Allah, min salatin wa siyamin wa dhikri, ta fuskar sallah da azumi da zikiri. Hatta innahu qad dhukira an ba'dihim, an ambata daga wasu daga cikin su, ahwalin, wasu halaye, iftaranat, wacce ta gwamu, fi ba'd ibadatihim, a sashin ibadodinsu, kalgashi wasa'iqi, kaman wato suma, wa hatta al-maut inda sama'il qur'an, kai hatta mutuwa, akwai wanda zai zo wucewa ya ji ana karanta wata aya ya faɗi ya mutu. Ina ganin akwai al-Imam Sa'alabi, kaman ya rubuta littafi sukutun akan waɗanda Qur'ani ya kashe. An gane, mutum ne kawai zai zo wucewa ya ji wani ya karanta wata aya ta Qur'ani, daga nan wani abu ya ɗibe shi, saboda jin ayan yana iya faɗi ya mutuwa, ya mutu. To amma tambaya, shin an samu cikin sahabbai wanda ya ji Qur'ani ya faɗi ya mutu? Kun fahimci abin da yake so nuna muku? Su a wajensu an samu abin da in ka kalli zahirin su zaka ga kaman akwai ƙari ta fuskar ibadar su da waye da waye. Aw halin, ko wani hali, min shiddatul buka'i, na fuskar tsananin kuka, wal khawfi, da tsoro, alladhi yatruku fi sahibihi atharan zahiran, wanda yake barin gurbi ko tasiri na bayyane ga ma'abocinsa, mimma lam yakun qad waqa li rasulihi ko li rasulillahi wa sahabatihi min ba'di, abin da kuma bai auku cikin sahabbai ba. Da wannan shine abin da yafi zama abin yabo. Da annabi ne farkon da bayan shi yana karanta Qur'ani, sannan ai yakan ce a karanta mai Qur'ani ya saurara. Da an karanta wa annabi Qur'ani, sai shi ma ya faɗi ya mutu.
Saboda tsabar tsoron Allah ko da sahabbai da suke jin Qur'ani daga muryar da tafi kowace murya iya karatun Qur'ani a duniya, da ƙira'o'in mabambanta ko ruwayoyin mabambanta, shine Annabi Muhammad. Da sunan min babu aula da sun ji Qur'ani daga bakin Annabi su faɗi su mutu. Amma an taɓa samun wani sahabi saboda ya ji Qur'ani Annabi yana karanta ya faɗi ya mutu? Ku gane wannan. To shi yasa ya zamanto ana auna addini ne da wa'ancan ƙurun ɗin guda uku. Amma kuma abin da suka yi, sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce haka za ka yi al-ahwalu qad hukiyat anhum, haka ake ruwaito wannan halayen, wa nuqilat ilaina, aka nakalto ta zuwa gare mu, an marra'ahum, daga wanda ya ga wa'annan mutanen, walam yadda'uha li anfusihim aw yaz'umuna annaha qad waqa'at lahum, ba su yi da'awarta ba cewa za ta faru kafin ta faru. Kamar mutum ya ce a ku jira a tara mutane, in Allah ya yarda za ku ga saboda tsabar tsoron Allah in karanta Qur'ani zan faɗa mutu. Ba su yi wannan da'awar ba. Ko suka raya ta cewa annaha waqa'at lahum, ko wannan za ta auku gare su. Ya kula Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an ha'ula'i wa ahwalihi. Ibn Taymiyyah yana faɗa dangane da waɗannan da kuma halayensu. Yace idan kanat asbabuha mashru'a, idan asbab ɗin waɗannan ayyukan da ta sa mutum ya shiga wannan halin an shar'anta, wa sahibuha, ma'abucin wannan halin, sadiqan, yana da gaskiya, ajizan, amma ya gajiya, an daf'iha, ba zai iya tunkuɗe wannan abun ba, kana mahmudan alama fa'alahu min alkhairi, to ana yabansa akan abin da ya aikata na alkhairi, wa ma nalahu, da abin da ya same shi, min al-imani, na imani, ma azura, ana masa uzuri, fi ma ajaza anhu wa asabahu bighairi ikhtiyarihi, a cikin abin da ya gajiya ko ya same shi ba tare da ikhtiyari. Bari ba ku misali ne. Mun san cewa ‘yar manzon Allah Zainab ɗanta ba shi da lafiya. Ta aiko Annabi cewa ya je, Annabi ya ce a je a karanta mata, yana gaida ita. Ya sake aikowa cewa lalle Annabi ya zo, ga fa halin da ɗanta yake ciki. Sai manzon Allah ya ɗibi tawaga na sahabbai sai suka je. Sai aka ɗauko mai yaron sai ya ajiye a cinyarsa, ran yaron tana kai ko. Sai idanun Annabi sai ya zubar da hawaye. Da idanun manzon Allah ya zubar da hawaye, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, Rasulullah, ka hana mu kuka, kai kuma me yasa kake? Sai manzon Allah ya ce musu, kukan da na hana ku, kukan da za a daga sauti da murya shi na hana ku, amma wannan abu ya same ka irin wannan ka zubar da hawa yana nuna alamar jin kai da tausayi. To yanzu sai wani aka mai mutuwa, shi Annabi gashi yaro ne ya kalle shi, ransa yana kai komo, ganin yanayin da yake ciki ya sa Annabi ya tausaya ya zubar da hawa. Sai wani kenan kaga idan haka ne, abin da yake da alaka da mutuwa dan ka mai kuka shine asali. To sai aka ga wani saboda tsabar tsoron Allah da dakewa, dan ya nuna muku rashin damuwa, amma an mai mutuwa shi dariya ma yake muku dan ya nuna muku tsabar dogara ga Allah. To yanzu shi za a yaba ko Annabi? Kaga shi yanzu wani yanayi ne ya bujuro masa na yanayin da ya samu kansa, maimakon damuwa ta bayyana sai aka san me haka, sai ya zamanto yana me, yana dariya. To kaga a lokacin yanzu shi uzuri ya kamata a yi mai, a yi masa, ba abu ba ne da za a zo a yabe shi da shi a ce to wani saboda tsabar tsoron Allah da tawakkali da dakewa, ku duba ku gani an mai mutuwa ma fa dariya ma yake yi. Da Allah zai ga dan Annabi Ibrahim, dan manzon Allah Ibrahim Mu'azzam da ya rasu, ai kowa ya san cewa abin da Annabi ya faɗa cewa innal qalba la tahzan, zuciya takan yi bakin ciki, wa innal ayna la tadma, idanu tana zubar da wa. To idan a irin wannan munasabar shi Annabi hawaye, sai wani a irin wannan munasabar aka mai rasuwa, sai shi ya zo yana dariya don ya nuna muku tsabar tawakkali da Allah da dogaro da rashin abin da ya dame shi ya same shi bai ma damu ba. To ba za mu zo mu yabe ka akan wannan ba, mu ce ai ka wannan abin da ya samu wani alama ne na tsabaragin zunzurutun tawakkali da dogara ga Allah. A'a, kai yanzu uzuri za a yi maka, wani abu ne ya bujuro maka yanzu, ko ba haka ba ne? Wannan shine abin da yake so ya faɗa a nan gurin. Sai ya ce walakin, sai dai mallam yazul aqluhu, Wanda hankalinsa bai gushe ma annahu qad hasala lahu min al-iman, to ya tabbata gare shi wani abu na imani, ma hasala lahu, abin da ya tabbata gare su, aw mislahu, ko kwatankwacin sa, aw akmalu minhu, ko mafi kamalarsa, fa huwa afdalu minhu, to su ne shine mafifici daga gare su. Wa hadhihi halis sahabatu huwa halu nabiyuna. To wannan kuma shine halin sahabban manzon Allah, shine halin kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Kaga Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1 11, shafi na 12, Ibnu Taymiyya yayi wannan magana. Kenan kaga addini kullum da yadda wani zai zo da shi da sunan kumaji da dagewa, to waɗanda ake auna su da shi a gane daidai ne annabi da sahabbai, da su ake fara aunawa. Shi yasa wa iyyaka wa iyyaka, duk matsalar da kaga annabi ya bar duniya, sahabbai tarinsu sun bar duniya, ba wanda ya tattauna ta a cikin su, kai ka zo ka mayar da ita ta zama abin tattaunawar ka. Wa haula'i, wa'annan la yadhannu bihim wa la yadhannu fihim illa as-sidq wal amana, ba a musu zaton komai sai gaskiya da amana, wattiba'ul asbabil mashru'a, da bin sabubba na shari'a, fi ibadatihim, a cikin ibadarsu, wa akhlaqihim, da ɗabi'unsu, rahimahumullahu ta'ala, Allah ya musu rahama, khasatan, musamman, wa anna ahwalahum tilka qad nuqilat, an ciranto ta, wa hukiyat, an hikaito ta, anhum, daga gare su, min ghairi im, daga wasan su, min ahli ilmi wal fadl, daga ma'abuta ilimi da falala. Ba su suke ba da labari ba, wasu ne suka ga rayuwar sai suka ruwaito cewa ne. Walam yadhkuruha, ba su ambace ta ba, hum anfusuhum, su da kansu, ala sabilil fakhri, ta fuskan alfahari. Mutum ya zo yana ba da labari alfahari da cewa ai kowa ya san shi mai ibada ne, kowa ya san shi saboda tsabar bala'in ibada ko sahabban annabi ma ba za su haɗa kan shi da su ba, dan shi yana ibada da ta fita su kuma kuwa a'a. Wa nailil makanati, ba su yi haka ba dan samun wani matsayi, wal manzilati bainan nasi, ko samun wani girma tsakanin mutane. Khilafa hali man ba'adahum min ahli bid'i, sabanin waɗanda suka zo bayan su cikin ɗan bid'a, wal ahwa'i, da yan son zuciya, min al mutazahhidina wal muta'abbidina min as-sufiyya. Kaga al mutazahhidina, wannan yana babun takalluf ne, saboda tazahhada shine mutumin da zai kallafa wa kansa gudun duniya ko da da'aw gudu, ko da ko ba gaskiya ba ne, ko kuwa ko al muta'abbidina, mutum yayi da'awar shi mai ibada ne ko da ƙoƙari yake. Haka ake samu. To sai ga mutum ya ce maka shi sufi ne, ai sufanci ya guda akan gudun duniya, sai ga ya ma fi ka dadumar ta wallahi. Haka ake ko ba haka ake ba? Haka algata mala, haka ake wallahi. Eh, ya ce ka ji tsoron Allah ka kawo mai sadaka, shi kuma ka gan shi a rafke ke motar da ta fata ka, wata motar ma da zai zo da ita zaka ɗauka break ba aka yi bata da safe, kuma ya ce maka shi sufi ne, tsabar gudun duniya yake, ko kuwa? Yawa. Wa alar ragmi min hada, duk da wannan, faqad tasaddat ta'ifatun min as-sahabati, an samu wasu ɓangare daga cikin sahabbai sun yi fito na fito, wa kibarit tabi'ina, da kuma manyan tabi'in, inkari ala ulaika. Wayannan ma na farkon fa sai da aka samu wasu cikin sahabbai suka fito na fito da suka ce a'a, wannan tsarin da kuka ɗauko da nunan ƙara wani abu ta fuskar ibada wanda zai zarce na sahabbai, wannan abun ba daidai ba ne. Minhum, daga cikinsu akwai Asma'u binta Abi Bakar, akwai Asma'u sayyidina Abubakar, wa Abdullahi bin Zubair, kaga ɗabaka na sahabbai, wa Muhammad bin Sirina a ɗabaka na tabi'ai, wa nahawihi, kama zakarahu Sheikhul Islam ibn Taymiyyah, kaman yadda Ibn Taymiyyah ambata a mujalladi na 11 a Majmu'ul Fatawa, shafi na 7. Wa Abdullahi bin Mas'ud qala, ya faɗa, yukhatibu ha'ula'i min ashabihi, yana wa ɗalibansa magana, yana cewa antum aktharu sawman wa salatan, ku dai ga ku za a gan ku kun fi yawan sallah da azumi min ashabi Muhammadi. Kuna gani kamar yadda yanzu yadda Najeriya take, zaka ga mu masha Allah mun cika masallaci wajen ibada da karatun Qur'ani da waye, amma kuna fita da ka bashi amana ta kuɗi sai ya gurgure ta wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa an ka tafi ƙasashen Laraba Su sai kaga nasu ibtila'in, ibada ta gangar jiki tana musu wahala, amma ibadar kuɗi ba ta musu wahala. Kaga kuɗi, tsantsar kuɗi sil wanda babu shubuha a ciki, ballantana haram, amma kaga mutum yana aikin Allah da kuɗin, zaka rantsi da Allah ba neman kuɗin aka yi ba, ana kashe kuɗin. Ke yasa zaka ga su can ƙasashen su, da an ce maka an shiga wata matsala, duk wanda yake da kuɗi kawai yana tunanin ya zai fito da kuɗin shi ya taimaki al'umma kar a shiga matsala. Mun kuma nan in suna da kuɗi, to da an ce maka wata matsala ta taso, to kowa tunaninsa ya zai ƙara kuɗi. Ba ka ake ba? To mun kuma nan sai ya zamanto ibada ta gangar jiki ba ta mana wahala, amma fa ibada ta kuɗi, to Allah ya kiyaye. Da an ce maka kuɗi, to yanzu aka ga an fara tsaza da ido ta bakin Audu Wazirin Duna, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Sai ya ce wa hum, su sahabban Annabi, kanu khairan minkum, kuma sun fi ku alkhairi. Qalu, suka ce, lima ya Aba Abdurrahman? To dan me zaka ce sahabbai sun fi mu alheri a lokacin da kai ka tabbatar da cewa mun fi su yawan sallah da azumi? Kamar yanzu ne, su a wancan zamanin sahabbai za ka ga maganganun su yi karanci, aikin su yawa. Mun kuma yanzu aikin mu yayi karanci, sai wa? Sai surutu. Ba haka ba ne? In dai magana ce kan yanzu, da abin da ya shafe mu da wanda bai shafe mu, duk sai mun yi magana. Amma maganan aikiwa la, babu. Qala, sai ce, li'annahum, domin su, kanu azhada fid dunya wa argab fil akhirah, sun fi ku kwaɗayin lahira da gaske, mana sun fi ku taka tsantsan da duniya, sannan kuma sun fi kuwa kwaɗayin lahira. Abin da ya faɗa musu kenan. To wannan kaga yana cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 23 da biyu, shafi 303 da kuma shafi 304. Fal khairiyyatu laka al khairiyya wal afdaliyya, da kuma abin da yafi, litafawuqahum fil a'mal al qalbiyya al batina, saboda su sahabban Annabi sun tsere wa raguwar mutane wajen aiki a ta fuskar zuciyarsu ta fi kowa tsarki da alaƙa da Allah. Wanda ya san abin da ke ɓoye da bayyane, da suka wa Annabi mubaya'a, ba Allah ba ne ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara? Sai ya ce fa'alima me? Saboda Allah ya san abin da ke zuciyarsu, inda ba da gaske suke yi ba, yadda ya faɗa a Qur'ani gurare da yawa cewa wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Munafikai da suka zo suka faɗi magana da ba da gaske suke faɗa ba, ba Allah ne ya tona musu asiri ba? Yace yaquluna bi afwahim ma laysa mi, suna faɗar magana a bakin su wanda sun san ƙarya suke, ba ita bace a zuciyarsu. Ai abin da ya faru kenan. To wannan ta kai ga har Allah sai da ya ba da shaidar batinin su, da ya ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'u ashiddau 'alal kuffari, sai ya ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah. Yanzu wannan cewa yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, Allah ne ya tabbatar da cewa sahabbai aikin da suke dan shi suke yi. To magana kuma ta ƙare, shi Allah ya ce kai nashi ne. Yanzu na Maryamu da mala'ika ya zo ya same ta, ya ce mata an aiko ni ne li ahabalaki gulaman zakiya, dan in faɗa miki zaki samu wani yaro tsarkakaki. Da ta ce qalat anna yakunu li gulam, ta ya zan haifi ɗa, walam yansasni bashar, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, bai taɓa saduwa da ni ba ta hanyar aure, walam aku baggiya, kuma ni ban taɓa zina ba. Sai ya ce qala kadhalika qala rabbuki, yadda kika ba da shaidar kanki haka ma Allah ya ce. Ba magana ta ƙare ba? To dan Allah ka tsaya kai ka ba da shaida a kanka, da Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaida a kanka, wanda shi ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida a duniya? In duk duniya ba ta da amsa, Allah ya ce Annabi ya faɗa ga amsan nan, qulillahu. Allah ne in ya ba da shaida akan abu ta ƙarshe an gama. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka aminta ko baka aminta ba, ko ka gamsu ko baka gamsu ba, ko ka bi ko baka bi ba, wallahi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaida a gurinsa ba zai taɓa canzawa ba. Wannan abin haka abin yake, ko ba haka tsarin yake ba? To shine sai malam yake cewa kun ga haka abin yake.
Shi yasa kaga Allah can ya faɗa ce idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha. Kaga Allah ya lizunta masa kalmar taqwa. Allah ya ce wa kanu ahqqa biha, su suka cancance ta, wa ahlaha, sannan su ne ma'abutawa taqwa. Sannan kaga wani gurin Allah da kansa ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu. Allah ne ya so muku imani, sannan ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Sannan wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ya ce shiriyar da kuma fadlan min Allah wa ni'ima wallahu alimun Hakim. Wa yaqulu aidan, ya faɗa mubayyanan, yana mai bayanin sabila suluki manhajil haqqi, yayin da sahabbai suka shiga hanyar gaskiya yadda zaka shiga. Abdullahi dan Mas'ud ya ce man kana mustanna, duk mutumin da zai bi wani tafarki, to falyastanna bi man qadimata, ya bi tafarkin waɗanda suka mutu. Sai ya ce fa innal hayya, in kaga mutum yana da raddi yadda ka gan shi akan tafarkin Allah a tsaye, sai ya ce to la tu'manu alaihi alfitan, ba za a amince masa cewa ba zai iya fadawa fitina ba. Dan Allah, mutum nawa ne aka fara da'awar sunna da su kafin su bar duniya suka sake ta suka koma wani abu, wanda kuma da a farko suna cikin waɗanda in aka ce za a yi su yi wa'azi an fi sauraron su sama da kowa. To shi yasa duk yadda ka ga mutum akan tafarkin Allah yana tafi, in ba mutuwa ya a kansa ba, to shine Bahaushe ke ta ba gyaran gyaran ba, ba farkon ba, ƙarshen. Shi yasa ya ce fa innal hayya la tu'manu alaihi na mutum yana dare ba a amince masa ba zai iya fadawa fitina ba. Sai ya ce ula'ika, to waɗanda aka amince ba za su fada fitina ba, su tasu ta yi kyau. Sai ya ce ashabu Muhammadin, su ne sahabban Annabi Muhammad. Kanu afdala hadhihi al-umma, su suka fi kowa cikin wannan al'umma. Abarraha quluban, sun fi kowa zuciya mai biyayya ga Allah. Wa a'maqaha ilman, sun fi kowa zurfin ilimi. Don me? Ba wani hankali da zai yadda a yadda cewa Annabi ya fi kowa karatu, sannan a ce akwai kuma ɗaliban wata makaranta da za a iya comparing ɗinsu da waɗannan ɗaliban, a haɗa su da ɗaliban manzan Allah. Na rantse da Allah ba zai yi ba. Ana iya haɗawa ne in akwai wani mutum irin Annabi a duniya, kuma an yadda babu. To lokacin da ya zama babu irin Annabi a duniya, dole a yadda babu irin ɗaliban Annabi a duniya. Shi yasa ya ce wa a'a maqaha ilman, sun fi kowa ilimi mai zurfi. Sannan wa aqallaha takallufan, sun fi kowa ƙarancin kwakwale kwakwale. Mai kwakwale kwakwale su duk waɗannan fitintunan fa daga baya ne suka shigo. Amma asalan littattafan aƙida na farko zaka ga da an kawo matsala kaza sai a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk hadisan nan zake musu mugun fassara da tawili. Su kawai suna ganin in kana da imani aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ai magana ta ƙare. Dan me za a zo ba kamar Bani Isra'ila ba, a ce su yanka sanuwa su ce Annabi Musa ya rena musu wayo. In ba dan renin wayo ba, an yi kisa ka ce ga wanda ya kisa, sai ka ce sai an je an yanka sanuwa. Su zo su yi ta tambaye tambaye, wace irin saniya, ya shekarunta, ya launin take. Kaga wannan shine takalluf din. Waye ya sa su wannan? Ba wanda ya sa su. Qaumun, sai ce mutane ne, iktarahumullahu ta'ala, Allah ya zaɓe su li suhbati nabiyihi, dan su abokantaka da Annabi, wa iqamati dinihi, dan kuma su tsayar da addinin manzon Allah. Dan haka fa Allah ya zaɓe su. Shi yasa zaka ga a Qur'ani idan Allah ya ce inna fatahna laka mi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan min wa yansuruka min, yana gama sai ce huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dan ka gane cewa babu yadda za a yi maganan addini tabbatuwar shi ba tare da sai an hada da sahabban manzon Allah ba. Yasa an kana neman Allah ya kiyaye, amma ce wasu Allah ya jarrabe su, wa'annan mutanen da Qur'ani ke faɗa akan wannan sifar, Allah yana gama in ya ce Muhammadu Rasulullahi, ya ce wallazina ma'ahu, wanda ke tare da shi, eh, sannan mutum Allah ya jarrabe shi da kin wa'annan, kai ka san ya faɗa bala'i sai yadda hali.
Sai ya ce fa'arafu lahum fadlahum, ta kusan falala wa'annan mutanen, wattabi'uhum, sannan ku bi su, fi asarihim, akan gurabunsu, wa tamassaku, ku yi riƙo, bimastata'tum, da abin da za ku iya, min akhlaqihim, na ɗabi'unsu, wa dinihim, da addininsu. Fa innahum, su wa'annan mutanen, kanu, sun kasance, alal hudal mustaqim, wallahi suna kan tafarki madaidaici. Kuma haka ma Qur'ani ya ce, sai zaka ga ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minina. To shine daga ƙarshe ce inna hadal inkar, wannan inkari, wal bayana, da bayani, min sahabati, da sahabbai, wa a'lamit tabi'ina, da manyan tabi'a, inna ma yadullu ala hirsihim, yana nuni akan kwaɗayin su, fil muhafazati, wajen tsarewa, ala baqa'il hadiyin nabawi, akan cewa shiriyar annabi suna so ta dawwama, naqiyan, tana da tsarki, min kulli sha'ibatin tukaddiru safwahu wa safa'ahu, daga dukkan wata matsala da za ta lalata tsarkin addini da kuma kasancewar addini gare-gare, wa ala nabzi, akan da kuma watsi da kulli dakhilin, duk wani abu da zai shigo addini, mahama ba da, duk yadda ya bayyana, wa zahara, ya fito fili, fi suwarin min albir wa salahi wal khairi. A surar abun ku kuna ganin kaman alkhairi ne, tunda yanzu kaga a zahiri ba Abdullahi dan Mas'ud ya ce ba, da baka ne na tabi'ai, ya ce kun fi sahabban annabi yawan sallah da azumi. Yawan sallah da azumi abu ne da ana zargin ku ko ana san shi. Amma lokacin da ya zamanto suna so su wuce ɗaliban annabi, daga nan kuma sai in ba su toshe ƙofar ba, to shikenan sai ya zama ƙa'ida ne, sai a ce mu ma na yanzu alaman mutanen kirki ne, to dole mu yi ƙoƙari ibadar mu sai ta wuce ta sahabbai. Daga nan kuma sai a buɗe ƙofa, sai a ce to ai me ma suka yi, abin da muka yi yafi nasu. Kamar yadda wani ya faɗa can yake cewa wai har annabi ya rasu, wai mutum nawa ne suka shiga musulunci? Eh, sallar shekara nawa annabi shi, shekarar sa nawa yana sallah? Shi su mutum miliyan nawa ne suka karɓi musulunci a hannunsu? Haka fa ya zo yi maganganun banza fa. To shine sai malam yake cewa a laqad bazalu, haƙiƙa sun bayar da ma fi wus'ihim wa juhudihim, duk abin da za su yi bayarwa na ƙoƙari da dagewa, fi zabbi, wajen kariya, an hadal manhaj alhaqi, dangane da wannan manhaji na gaskiya. Wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Allah ka yadda da sahabban annabi, Allah ka ƙara yadda da su. Da haka in ka ce radiyallahu, ka yi addu'a Allah ya yarda da shi, wa ardahu, sannan Allah ka ƙara yardar da shi ga wanda bai yarda da shi ba ma. Wa kulasatul qawl, na ga ruwa yake ce ko? Eh, kulasatul qawl ko? Ka bari a ja karatun nan mana. Lokaci yayi ko? To shikenan. Tunda Malam Ali ya ce lokaci yayi, bari mu tsaya nan. Tunda lokaci yayi ko? Kuma yau an ja karatun ku. Eh? To gashi ruwa ya zo, akar makalla ba ku hada sallah ba ko? Eh? Shine ne ce ba ku hada sallah ba ko? To shikenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah kuma ka ƙara wa sahabban annabi daraja. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.